Just want to share a dream that I had that was so powerful. So basically, I was with a group of people, and this guy came to me and he was like, "I want to take my Shahada." And then I said, "Okay, do you know what Islam is about? Do you believe God is one?" And he said, "Yes, I believe God is one." And then I said, "Okay, do you believe Muhammad is the prophet of God and the last prophet?" And he said, mm. So like he wasn't sure. So then I was like, "Okay, do you still want to take your Shahada and then you study on the way?" And he said, "Yes." So repeat after me. Ashhadu. And then literally the moment that I started saying the Shahada for him to repeat, everyone started speaking at the same time. There was so much noise that he couldn't hear it. I was saying even louder until he said it, but he was saying wrong. I was like, Ashhadu Allah ilaha illallah. Ended up saying right. But when was the part about Muhammad, he couldn't say it. Literally, when he was going to confess that Muhammad is a prophet of God, the devil stopped him from saying it. He started manifesting a demon, a jinn, a devil, and he couldn't say that Muhammad was a prophet of God. I think I started rebuking the devil. The devil left, and then he ended up saying the full Shahada. What does this show us? Literally, there's so much power in believing and in confessing that Muhammad is a prophet of God. He had no problem confessing that God is one. Why? Because even the devil knows God is one. First, the person wants to come to Islam, but there's so much noise, there's so much opinions, there's so many lies going on. The person can't hear it, the person gets confused about what? About Muhammad. When it's about the Prophet, everything comes against. If Islam is false, if the Prophet is not a prophet of God, why is there so much focus about it? Why everyone hates the Prophet? Why everyone hates Islam? Why the media focus so much about Islam and the Prophet? Why? This is so powerful. When it was about Muhammad, the devil didn't let the guy confess it. The devil doesn't fight against himself. If Muhammad is a false prophet, why is the devil trying to stop people from coming to Islam? Like, why is the devil not allowing people to confess Muhammad is a prophet of God? When it's about Prophet Muhammad, there's so much attention, focus, and hatred. And this just shows that this is the truth.
Yan uwa, wannan babban darasi ne sosai, kuma abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Abin da ya sa na zaɓi in rinka kawo muku irin wannan clips ɗin, ina muku wato ainihin tunasarwa a kansu, wato ina so mu ƙara ƙarfafa imaninmu. Kar mu yadda a matsayinmu na musulmi wayi gari ya zamanto muna shakka game da addininmu ko kuma ba ma ɗaukan addini da muhimmanci. Wato faruwar irin waɗannan al'amura sukan taimaka wa mutane wajen ƙara ƙarfafa imani. Allah yakan farar da wani abu don kuma sai dan ya jarabci mumunai domin ya ƙara ma wasu imani, ya bayyana munafincin masu munafinci. A taƙaice, abin da ke so in ja hankalin mu a nan, wannan mata tana jawabi ne da harshen Turanci, da kuma na yi zaɓi in jawabi in fassara muku abin da take faɗa zuwa harshen Hausa, saboda na san akwai galibi wayanda ba musulmi ba, musamman 'yan arewanmu, suke wato ainihin zuwa wato ainihin akwai galibi masu bibiyar mu cikin kiristocin arewa game da suna da tsanani game da musulunci da kin addinin musulunci. Wasu sukan turo min da saƙonni kan cewa ina yawan magana akan addinin Kiristiyaniti, me yasa na tsani kiristoci? Na farko, ni ban tsani kiristoci ba, kuma ni masoyinsu ne. Abin da yasa sun yi masoyinsu ne shine ina son su da su zo su fahimci asalin addinin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi. A taƙaice dai, abin da matan take faɗa shine tana faɗin cewa ta yi mafarki ne. Mafarkin da ta yi shine wani mutum ya zo wajenta, ya zo ya nuna cewa yana so ya musulunta. Da ya nuna cewa yana so ya musulunta, sai ta ce masa, "Ka san abu lamari game da musulunci ne?" Sai ce a'a. A taƙaice dai, sai ta fara bashi kalmar shahada. To ya fara faɗin kalmar shahada, amma da ya taho zai faɗi, tunda in za ka faɗi kalmar shahada za ka shiga musulunci, to sai ya fara zuwa kan ashhadu anna Allah ilaha illallah. Za ka fara zuwa ne, za ka fara ne daga ashhadu an la ilaha illallah, sannan ka ce wa anna muhammadar rasulullah. Da ya zo faɗin kalmar ashhadu an la ilaha illallah bai samu matsala ba, amma yana zuwa faɗin kalmar wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sai ya tsaya. Shin ka yarda da annabi? Sai ta ce mishi, "Ka yarda da annabi Muhammadu manzo Allah ne?" Sai ya tsaya, sai ya shiru. Kenan dai bai tabbatar ba, dan bai san komai game da waye annabi ba. So a taƙaice, lokacin da zai faɗi wannan abin, sai shedan a mafarkin sai ya fara yunkurin ƙoƙarin hana shi faɗa. Sai ga hayaniya da yawa mutane a wajen sadda zai faɗi Muhammadu Rasulullah, sai hayaniya ya yawa, kowa yana faɗin ra'ayin Kowa na ta faɗin maganganu dai ga sanan dai, kamar da yau zaka ji maganganu kan annabi, batanci da sauran al'amura makamantan wannan, wanda yau muna iya ganin mu shaida su a tare da mu a yau, muna ganin su cikin al'ummarmu. So a taƙaice sai ta yi faɗa da sai aka fi ƙarfin shedan a cikin wannan mafarki, sannan ya iya faɗin Muhammadu Rasulullah. Sai ta ce to amma anan abin da yake nufi shine matsalar da ba a samun matsala game da yadda da Allah, a inda aka fi samun matsala shine yadda da annabi Muhammad manzo Allah ne. Galibi kafirai sun yarda da cewa Allah abin bauta shine ƙwaya ɗaya, kuma sun yarda shine wanda ya gina ya halicci sammai da kasai, ya kuma halicci mutane, shi ke kashewa shi ke rayawa. Amma inda ake samun matsala galibi da su shine yadda da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo. To nan ne inda damuwa yake, a nan ne maganganu suka yi yawa, challenges suka yi yawa na abin da ya shafi manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yau za ka ga kowa da ra'ayoyinsa da abin da yake furtawa kan annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yau za ka ji galibin abin da ake yadawa a kashi 100 ma cikin ɗarin ma gaba ɗaya ƙarairayi ne mutane suke yadawa kan manzo Allah. Yau idan ka je ka samu wanda ba musulmi ba, zai gaya maka annabi Muhammadu shine babban makiyansa saboda kasantuwar abin da ya karanta ko abin da aka karanta masa ƙarya ne. So saboda haka ba a fiye samun matsala da mutane game da su yarda da Allah ba. A inda ake samun matsala, shin sun yarda da annabi Muhammadu manzo Allah ne? To yardanka da Allah baya gaskata ka a matsayin mabiyin Allah, sai ka yarda da manzancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A matsayinka na Kirista, ba ana so a raba ka da annabi Isa bane a sadda aka ce ka zo ka karɓi musulunci, ana so ne a haɗa ka da asalin tafarkin annabi Isa, domin shi ma kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙara jaddada tafarkin annabi Isa, domin da Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan, Allah ya ce ani abudullaha wajtanibu tagut. Mun aika wa kowace al'umma manzo, kowane manzo idan ya zo yakan ce a bautawa Allah a nisanci dagutu. Annabi Isa ya confirming wannan cikin littafinsa. Wannan magana tana cikin Old Testament, tana cikin New Testament, cewa lalle wo Allah abin bauta shine Allah. New Testament ya tabbatar da wannan a maganganun da suka kawo cikin Bible nasu, cewa Ubangiji shine Ubangiji abin bauta, kuma a nisanci ɗagutu, kar a bauta ma wani koma bayan Allah. To inda Kiristoci suka ɓace shine sai suke ɗaukan Annabi Isa alaihi salatu wassalam a matsayin Allah abin bauta, ɗan Allah, Allah kuma abin bauta. Allah ta'ala kuma ya ce kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Idan muka duba wannan, yana ƙara tabbatar man da cewa da Kiristoci za su mayar da Annabi Isa matsayinsa na asali, to da za su dawo su bi tafarkin Annabi Muhammad, domin Annabi Muhammad bai canza komai daga cikin tafarkin Annabi Isa ba, illa shari'ar da Annabi Isa ne ya zo da ita ta bambanta da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma doran saƙon, manufar da karantarwan da saƙon da komai duka iri ɗaya ne da ta Annabi Isa da ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zamu ga Annabi Isa alaihi salatu wasallam bai bar duniya ba sai da ya tabbatar wa mabiyansa cewa Annabi Muhammad na nan zuwa kuma su yi imani da shi. A inda ya faɗa cikin Qur'ani, haka ya zo kuma cikin New Testament. Qur'ani ya tabbatar cewa wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat wa mubashiran bi rasulin ya'ti ba'di ismuhu Ahmad. Wato ina mai gaskata abin da ya gabace na at-taura, ni manzo ne daga gare ku, daga Allah zuwa gare ku, kuma ina gaskata abin da ya gabace da littafin at-taura, sannan ina muku bishara da wani manzo zai zo sunan shi Ahmad, that means Muhammad. Kuma in ka koma cikin New Testament, Annabi Isa alayhi salatu wassalam sun tabbatar da wannan maganar nashi a cikin Bible New Testament cewa if you keep my commandment, I will pray to Father to give you another comforter. Don haka idan kun bi umarni na, zan yi addu'a, zan roki Ubangiji na ya baku wani magaji. Kuma ya ce wannan magajin he will not talk on his own authority, ba zai magana akan son zuciya ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, Allah ya ce Annabi Muhammadu baya magana akan son zuciyarsa, kuma ana wato in huwa illa wahyun yuha, wato abinda aka masa wahayi shi ke jawabi akai. Haka nan ka koma cikin Old Testament, shi ma ya kawo jawabi game da hatta Iqra, fara karantar wanda aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam na Iqra, wahayin da aka fara masa. Old Testament ya kawo wannan wahayin a cikin Old Testament.
A taƙaice dai, Kiristoci suna buƙata su boosting knowledge nasu, su kuma faɗaɗa, su expanding research nasu. You have to expand your research and you have to boost your knowledge. Kuna da buƙata ku ƙara faɗaɗa bincike game da abin da ya shafi bincike game da hakikanin addinin da Annabi Isa ya yi. Addinin Annabi Isa bai addinin Kiristanci ba. Annabi Isa ya yi addini ne na tauhidi, na Musulunci da ake bautawa Allah shi kadai. Da haka you have to think very well about Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka don ku tabbatar da kun samu tsira duniya da lahira. Da haka wannan mata sai ta tabbatar da wannan labari, ƙarshe dai an yi nasara. Saboda haka wannan yana da babban darasi ne gare mu. Allah ta'ala ka karɓi ayyukan mu, ka kare mu. Wallahu ta'ala